Barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon gani a wannan shiri namu wanda muke kawo muku a kowane lokaci. Sunana Injiniya Jamilu Malumfashi, wanda ke kawo muku shirye-shirye a kowane rana, a kowane lokaci. Yau ma gani ga wani manomi da muka haɗu da shi a gonarsa, wanda na same shi yana zagaye tare da 'yan gyare-gyare wanda na yau da kullum. Menene sunan malamin?
Sabiu Hassan Malumfashi, Hayin Gada.
Na, to Malam Sabiu, mun ganka a cikin gona kana zazzaga, kuma alhamdulillahi gona ta yi kyau, ta ba da abin da ake so. Menene ke burge ka a wannan noma, ko kuma mu ce wannan yabanya wacce ka samu a wannan shekarar?
Gaskiya damuna alhamdulillahi, wannan shekara mun samu damuna mai albarka gaskiya tsakanin da Allah. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da abin da Allah ya ba mu a cikin gona. Ga yanan muna zagayawa, muna zagayawa.
To, kamar yadda muke gani ko kuma yadda muka saba gani a kowace shekara, kowace shekara da irin yanayin yadda ta zo take zuwa, ko kuma mu ce ta zo. A wannan shekarar yadda ka samu amfani, ya kake alaƙanta shi ko kuma danganta shi da shekarar da ta wuce?
Eh, gaskiya hakika damuna alhamdulillah, damuna kam mun samu gaskiya alhamdulillah tsakani da Allah. Wannan damuna akwai albarka gaskiya, ƙwarai mako sai mako.
To game da ɓangaren taki fa?
Eh, maganar ɓangaren taki gaskiya nan ne da muke ɗan ƙalubantar matsaloli. Saboda gwamnati muna so ta ɗan riƙa taimaka mana a bisa kan taki haka dai, duk abubuwan ɗan feshi da waye duka dai komai da taimaka mana shine muke buƙata dai game da wannan abu.
To a harkar noma, kamar yadda muke gani, wanda sana'a ce wacce mun gaje ta kaka da kakanni, kuma zuwa yanzu matasa, yawancin matasa sun watsar da ita. To menene ke kawo wannan kora ko kuma in ce tarnaƙi da yake tashi a wannan harka?
Eh, gaskiya tsakani da Allah akwai matsaloli da daman gaske. Za su kai kamar matsala kamar guda biyu zuwa uku dai. Abin da ke faruwa domin Allah, na farko dai kan haƙiƙa ita gwamnati da farko da riƙa taimaka ma matasa da manoma dai game da wannan hidimar harkar noma. Sannan na biyu shine wanda domin Allah gaskiya duk wanda ya noma shekara 4 da ta wuce zuwa 5 da ta wuce zuwa yanzu yanzu, to gaskiya zai ga dai noma dai yana yi ne dai kawai saboda gaskiya an ɗan karya mai kadarin abin amfanin shi gaskiya tsakani da Allah.
To kamar ta wane ɓangare kenan?
Eh, gaskiya tsakani da Allah to mu ba mu gane wannan hidimar wannan gwamnati ba. Tunda wannan gwamnati ta hau, mu dai gaskiya tsakani da Allah mu kawai muka ga dai amfani kawai madadin ana ɗan samun abin kirki yanzu amfanin ka kai ma ka zo ka sa taki da tsada, ka yi noma da kuɗi, komi da kuɗi, to amma yanzu kuma abu gashi ana saidawa ƙasa da abin da ma baka sayan taki, taki ma bai isa ka sai da buhu, ka sai buhun taki.
To idan muka koma ɓangaren tsaro, wanda kusan mu ce ya kawo koma baya a harkar noma, menene za ka iya cewa a kai?
Eh, gaskiya tsakanin da Allah nan ma ɓangaren tsaro domin Allah ita kankin kanta gwamnati ta taimaka a bisa kan wannan harkar tsaro dai, a bisa kan wannan a taimake mu ko ina duk inda ake buƙatar irin wannan matsaloli dai a ɗan kauda mana su yanda kowa zai shiga ya noma ko ina da ko ina. Amma yanzu gaskiya mafi yawanci na kasan shi gaskiya akwai birane, akwai ƙauyukan da gabaki ɗaya sun tashi ma noman ma gaba ɗaya gagare su.
To wane kira za ka yi ga mutane musamman waɗanda ba sa harkar noma?
Eh, gaskiya su ma kankin kansu ina goya ina neman su jawo hankalinsu su dawo su shiga wannan harkar noma domin su ma kankin kansu domin Allah akwai ƙaruwa cikin harkar noma domin Allah. Tabbas.
Noman nan da kake yi, misali ka kai kamar shekara nawa kana yin sa?
Eh, gaskiya ni a yanzu a ƙarance, gaskiya a ƙarance zan iya kai shekara irin 28 zuwa 30 da wani abu ma ina noma.
To misali a yanzu akwai wata harka wacce za ka iya barin noma ka iya komawa kanta?
Eh, gaskiya a yanzu ko da wani harka na canza noma, ni gaskiya mu mun gaji abun ne kaka da kakanni, kuma albarka ce domin Allah cikin ƙasa, shi ya sanya mu ba za mu iya barin wannan ɓangaren wannan abu domin Allah.
To malam, muna godiya da lokacin da ka ba mu da tare da haɗin kai a wannan hira. Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah.